Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kaninsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa Yakubu Dogara ba ɗan jam'iyyar mu ba ne, jam'iyyar APC ta sanar da kotu. Har wa yau za ku ji cewa ɗaliban jami'ar jihar Plateau sun roƙi gwamnatin jihar da ta biya wa malaman jami'ar bukatunsu domin su janye yajin aikin da suka tsunduma. Har wa yau za ku ji cewa dakarun soji sun halaka 'yan bindiga biyu a ƙaramar hukumar Kagarko ta jihar Kaduna. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa za ku ji cewa ƙasar Nijar da wasu ƙasashe shida sun rasa damar kaɗa ƙuri'a a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, kocin ƙungiyar Athletic Bilbao ya ce Messi ya yi kuskure a matsayin shi na babba. To kanin labaran namu kenan, domin samun cikakkunsu daki-daki sunana Rabiu Abdullahi. Jam'iyyar APC mai mulki ta musanta ikirarin jam'iyyar adawa ta PDP na cewa tsohon kakakin majalisar wakilai Yakubu Dogara ya sauya sheka zuwa jam'iyyar APC. Dogara, wanda aka zaɓa domin wakilci a majalisar wakilai a zaɓen da ya gabata ƙarƙashin jam'iyyar PDP, ya koma jam'iyyar APC a shekarar da ta gabata. Wannan muzantawar ta jam'iyyar APC na ɗauke ne a wata takarda da ta miƙa gaban kotu wacce take martani ga PDP a gaban kotun bayan sun buƙaci a ƙwace kujerar Dogaran. Shugaban fannin shari'a na jam'iyyar APC Dare Oketade ya tabbatar da cewa bai san da labarin sauya shekar Dogara ba zuwa jam'iyyar APC. Oketade ya ce ya duba rajistar 'ya'yan jam'iyyar APC kuma bai samu sunan Dogara ba, kamar yadda jaridar The Nation ta tabbatar. Ƙungiyar ɗaliban jami'a reshen jami'ar jihar Plateau sun roƙi gwamnatin jihar ƙarƙashin jagorancin gwamna Simon Bako Lalong da ma mahukuntan jami'ar, wato Plasu a taƙaice, da su yi duk mai yiwuwa wajen biya wa malaman jami'ar bukatunsu domin komawa aji su ci gaba da karatu. Ƙungiyar ɗaliban ta yi wannan kira ne yayin zantawa ta musamman da tashar Unity TV tare da shugaban ƙungiyar ɗaliban reshen jihar Plateau, Comrade Ezekiel Dajin. Comrade Ezekiel ya bayyana cewa shigar malaman wannan yajin aikin bai yi musu daɗi ba, duba da cewa yanzu aka buɗe jami'o'i a faɗin Najeriya bayan shafe watanni 9 da ƙungiyar malaman jami'a ta ASUU ta yi tana yajin aiki.
Gaskiya wannan labarin da muka samu na tafiyan yajin lecturers ba mu same shi da daɗi ba. Don ya zo ne a lokacin da muna murna cewa za mu koma gida, za mu koma karatu, don mun daɗe muna gida saboda maganan strike ne, kuma sai yanzu kuma za mu sake mu koma, 'yan makaranta za su sake komawa su je su zauna gida kuma don maganan yaji, kuma kagan ba daɗi.
Idan ba a manta ba dai, mun kawo muku rahoton tsunduma yajin aiki na sai mama ta gani da ƙungiyar malaman jami'ar reshen jami'ar jihar Plateau ta yi, a inda suka sha alwashin ba za su dawo bakin aiki ba har sai gwamnatin ta biya musu bukatunsu. Saboda haka, Comrade Dajin ya bayyana cewa suna yin duk abin da za su iya wajen ganin malaman sun janye yajin aikin, a inda ya roƙi gwamnatin jihar Plateau da su yi abin da ya dace.
Dai gaskiya ne, kagan duk wani ɗan makaranta dai ba zai ji daɗi cewa gurin da yake karatu baya nan da security ba. An kuma maganan kuɗin su, kaga mu ma ba mu ji daɗi cewa malamai ba a biyan su, ba a ba su allowance nasu. Kaga in ba su a samu wayannan abubuwan ba za su ba mu mai kyau da na nan a jikinsu ba. So mu dai muna addu'a dai gwamnati ta ji kukanmu ta biya wayannan ma'aikatan su koma makaranta don mu ma mu koma karatu.
Daga ƙarshe ya buƙaci ɗalibai musamman na jami'ar Plateau da su ci gaba da bin doka da oda kuma kar su yi wani abin tashin hankali da zai wargaza ƙwarya-ƙwaryen zaman lafiya da ake mora a jihar ta Plateau. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC tana tunanin fara karɓar lambar shaidar ɗan ƙasa ta NIN a matsayin sharaɗin rajistar masu shirin kaɗa ƙuri'a a zaɓe. Rahotanni sun yi nuni da cewa hukumar mai zaman kanta na iya buƙatar lambar shaidar ɗan ƙasa ta NIN daga wurin masu rajista da zarar an dawo da yin katin zaɓe na ƙasa. Wani kwamishinan INEC na ƙasa ne ya fara ƙyanƙyasa wannan magana a lokacin da ya hira da jaridar The Punch a ranar Talata 19 ga watan Janairun shekara ta 2021. Jami'in hukumar zaɓen mai zaman kanta ya ce lambar shaidar ɗan ƙasa ta NIN za ta taimaka wajen magance matsalolin da ake samu a zaɓe. Ana ganin dai cewa karɓar lambar ta NIN za ta hana ƙananan yara da ba su kai shekaru 18 ba yin zaɓe, sannan za a haramta wa sojojin gona kaɗa ƙuri'a a Najeriya. Bayan haka, wannan jami'i ya ce buƙatar NIN kafin a yi wa mutum rajistar katin zaɓe zai daƙile wasu matsalolin da ake fuskanta wajen rajistar jama'a. Wannan babban jami'i na hukumar zaɓen bai bari a bayyana sunan shi ba domin kuwa ya shaida wa manema labarai cewa har yanzu ba a gama cimma matsaya kan batun ba. Tun shekaru 3 da suka wuce ne hukumar gudanar da yin rajistar katin ɗan ƙasa wato NIMC a taƙaice ta ba da sanarwar cewa ta yi wa mutum fiye da miliyan 20 rajista. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ba da wa'adin rajistar layin waya da lambar NIN a ƙoƙarinta na tattara bayanan 'yan ƙasa a wuri guda domin samun sauƙin matsalar tsaro. Dakarun soji ƙarƙashin rundunar Operation Thunder Strike a daren Litinin sun halaka 'yan bindiga biyu a kan titin Sabon Ice Kagarko a ƙaramar hukumar Kagarko ta jihar Kaduna. Mazauna yankin sun bayyana cewa 'yan bindigan suna daga cikin miyagun da suka addabi yankin. Haka zalika, rahotannin tsaro daga jihar Kaduna sun tabbatar da cewa dakarun sun yi lambo a kan hanyar bayan bayanan sirri da aka sanar musu na kaiwa da kowowar 'yan bindiga a yankin. A wata takarda da kwamishinan tsaron cikin gida Samuel Aruwan ya saka wa hannu, ya ce sun shiga yankin kuma sojin sun ragargaje su. Ya ce dakarun sun samu nasarar kashe biyu daga cikin 'yan bindigan kuma sun kwashe gawawwakinsu yayin da sauran suka tsere da raunukan harbi. Ya yi kira ga mazauna yankin da su kai rahoton duk wanda suka ga yana neman taimakon masana kiwon lafiya daga raunukan bindiga. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta soki umarnin gwamnan jihar Ondo Rotimi Akeredolu na korar makiyaya daga dazukan jihar Ondo. Akeredolu a ranar Litinin, a wani mataki na daƙile garkuwa da mutane a jihar, ya bayar da wa'adin kwanaki 7 ga makiyaya su bar dazukan jihar. A martaninta a ranar Talata, fadar shugaban ƙasa ta bakin mai magana da yawun shugaban ƙasar wato Malam Garba Shehu ya ce Mr. Akeredolu babban lauya ba za a tsammaci ya kori dubban makiyayan da rayuwarsu ta dogara da jihar saboda 'yan ta'addan da suka mamaye dajin jihar ba. Ya ce gwamnatin jihar Ondo da sauran jihohi 35 na ƙasar nan dole ne su dinga bambance 'yan ta'adda da kuma 'yan ƙasa masu bin doka waɗanda kuma dole ne a kare rayukansu. Sannan ya ci gaba da cewa ƙarƙashin doka da oda, yaƙi da ta'addanci yaƙi ne na ceto kimar ɗan adam wanda ya rataya a hannun ƙasa Najeriya. Fadan shugaban ƙasar har wa yau ta kuma bayyana buƙatar da ke akwai na rashin danganta yanki, ƙabila ko addini da laifuka ko ta'addanci, sai dai a ware laifin gefe guda a magance shi. Gwamnatin ta ce ba ta yi tsammanin mutum kamar Akeredolu, wanda babban lauya ne mai muƙamin SAN, zai ɗauki mataki irin wannan da sunan korar ɓata gari ba.
Tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ya jaddada cewa ya yi wuri da za a fara tattauna yadda zaɓen shekara ta 2023 zai kasance. A cewar tsohon shugaban ƙasar, yakan bayar da irin wannan amsar a duk lokacin da aka tambaye shi ko yana da wani shiri da yake da shi na takarar zaɓen shugaban ƙasa nan gaba. Rahotanni dai sun yi nuni da cewa akwai kyakkyawar alaƙar da ke bunƙasa a tsakanin Jonathan da wasu shugabannin jam'iyyar APC wanda ke haddasa fargaba a jam'iyyar PDP. Rahotannin sun yi nuni da cewa hankalin 'yan jam'iyyar PDP bai kwanta ba da yawan ziyarar da tsohon shugaban ƙasar ke kai wa fadar shugaban ƙasa a 'yan baya-bayan nan. Sannan ta ce jam'iyyar ta shiga duhu cewa a lokacin da ya kai irin wannan ziyarar na ƙarshe a ranar 15 ga watan Disamban da ta gabata, daga Jonathan har fadar shugaban ƙasa babu wanda ya ce uffan game da dalilin ziyarar tsohon shugaban ƙasar. An kuma ce jam'iyyar adawar ta damu da raɗe-raɗin cewa jam'iyyar APC na duba yiwuwar ba tsohon shugaban ƙasar tikitinta na takarar shugaban ƙasa a shekara ta 2023 mai zuwa. Sai dai Jonathan ya ƙi cewa uffan akan kusancinsa da jam'iyya mai mulki da raɗe-raɗin ƙudurinsa na takarar shugaban ƙasa a shekarar ta 2023. Ministan Lafiya Osagie Ehanire ya ce kawo yanzu adadin waɗanda suka kamu da cutar corona a Najeriya yanzu ya zarce 112,000 cikin samfurin miliyan 10 da aka gwada. Mutane 1,301 ƙwayar cutar ta harba a faɗin Najeriya a ranar Talata, wato 18 ga watan Janairun shekara ta 2021, kamar dai yadda alƙaluman hukumar hana yaɗuwar cutuka ta NCDC ta saba fitarwa a kullum. Adadin da aka samu ranar Talatan ya kai jimillan waɗanda suka kamu da cutar zuwa 113,315 a Najeriya. Daga cikin mutanen da suka kamu an sallami 91,200, yayin da 1,464 suka riga mu gidan gaskiya. Jerin waɗanda suka kamu a jihohi daban-daban na Najeriya su ne: jihar Legas na da mutane 551, sai birnin tarayya Abuja mai 209, a inda jihar Oyo ke da 83, sai jihar Plateau da ke da mutane 65, a inda jihar Kaduna ke da mutane 64, Enugu na da 61, a inda jihar Rivers ke da 44, sai Ondo da ke da 39, a inda Benue ke da 37, Akwa Ibom na da 31, Kano na da 19, jihar Delta da Gombe suna da 18 8, Ogun na da 16, sai jihar Edo da ke da 15, Kebbi na da 10, Ebonyi ma na da 9, sai jihar Jigawa da ke da 4, Osun na da 3, Zamfara ma na da 3, jihar Borno da jihar Nasarawa na da guda ɗaya-ɗaya. A ɓangare guda, ministar kuɗi da kasafin kuɗi Zainab Ahmed Shamsuna ta bayyana cewa gwamnatin tarayya ta kashe naira biliyan 118.4 a kan annobar corona kaɗai a shekara ta 2020. Ministar ta bayyana hakan ne yayin jawabi a taron bayani kan kasafin kuɗin shekara ta 2021 wanda ya gudana a ranar Talata, wato 12 ga watan Janairu. A cewarta, an kashe naira tiriliyan 10.8 kan gine-gine, biyan basussuka, biyan albashi da fansho da kuma wasu cefane a shekarar ta 2020. Sai kuma labarin ƙetare. Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce Jamhuriyar Nijar da wasu ƙasashe shida sun rasa gurbin kaɗa ƙuri'a a majalisar saboda gazawarsu wajen biyan kuɗin ƙa'idar da aka sanya wa kowace ƙasa. Sauran ƙasashen da dokar ta shafa sun haɗa da Iran da Libya da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, kana Congo Brazzaville da Sudan ta Kudu da kuma Zimbabwe. Sai dai majalisar ta bar wasu ƙasashe uku da su ci gaba da kaɗa ƙuri'a saboda tabbatar da cewa ba za su iya biyan kuɗin da ake bin su ba. Waɗannan ƙasashe, a cewar majalisar, sun haɗar da Comoros da Sao Tome da Principe da kuma Somalia. Wannan dai ya biyo bayan wasiƙar da Guterres ya rubuta wa shugaban majalisar, wato Volkan Bozkir, Jakadan Turkiyya, inda ya janyo hankalinsa kan buƙatar amfani da doka wajen hana waɗannan ƙasashe damar kaɗa ƙuri'a. Dokar Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce duk wata ƙasa da ta gaza biyan kuɗin ƙa'ida na shekaru 2 za ta rasa gurbin kaɗa ƙuri'a. Ƙasar Iran ke sahun gaba cikin waɗanda ake bi bashi, wanda ya zarce dala miliyan 16. Sai kuma labarin wasanni, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Bilbao Marcelino Garcia ya bayyana cewa ɗan wasa kuma kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona wato Lionel Messi ya yi kuskure na dukan ɗan wasan ƙungiyar da hannu, dalilin da ya sa aka bashi jan kati. Ɗan wasan mai shekaru 33 ya fara karɓan jan kati a wasan da tawagarsa ta Argentina ta yi da Hungary a shekara ta 2005, sannan ya kuma karɓi na biyu a Copa America wasan neman mataki na uku a shekara ta 2019 a wasa tsakanin Argentina da Chile. Wataƙila a dakatar da Messi buga aƙalla wasa huɗu da zai iya shafar La Liga da sauran kofunan gaba da ake bugawa a Spaniya. Kuma kawo yanzu Messi shine kan gaba a cin ƙwallaye a gasar Spaniya domin yana da ƙwallaye 11 a raga, kuma Barcelona tana ta uku a teburin gasar bana ta La Liga. Yanzu dai kofin da ƙungiyoyin Spaniya ke hari shine Copa del Rey da ya kamata Barcelona da Real Madrid za su buga ranar Laraba da Alhamis, wanda ake fatan ɗaya daga cikinsu za ta iya lashewa tun da sun rasa Spanish Super Cup. To duka-duka labaran da muka tattara muku kenan a wannan lokaci, a madadin kowa da kowa musamman Suleiman Hassan da ya tace. Ni Rabiu Abdullahi da na karanto nake cewa mu ci gaba da jin daɗinmu da tashar haɗin kan al'umma wato Unity TV, murya cikin nazari. Bissalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.